To kamar mu ne, babu irin wahalar da ba ma sha. Yanzu kama ɗakin amarya, akwai inda na yi yanki na yi jini na gaske. Kaga ko ai akwai wahala kenan.
Haka.
Yawa, amma to kaga wani ya zo kalle ga kamar abu ne mai sauƙi.
Haka.
A'a, ba abu ne mai sauƙi. Duk wanda aka ce maka, duk wani aka ce maka shirin fim, in ya ce maka abu mai sauƙi ma, gaskiya yana yaudarar kansa ne.
Bai san abin ba ne ko
Saboda abu ne wanda yake aiki da ƙwaƙwalwa da zuciya da jikinka da fuskanka. Kaga to ba abu ba ne wanda za a ce.
Shirin Dandalin Jarumai daga tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambuwa sunana, jarumar Kannywood Halima Atete, wadda ta bayyana mana tarihin rayuwarta. Ga yadda tattaunawar su tare da Nasir Ibrahim Jambuzu ta kasance.
Da fatan dai kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To da farko dai sunana Halima Atete. Ni dai mutumiyar Maiduguri ce. An haife ni a Maiduguri, na yi primary school ina a Maiduguri, na yi secondary school a Maiduguri, na yi diploma shari'a civil law a Maiduguri.
Na'am.
Daga nan kuma na shigo harkan fim. To alhamdulillahi, a cikin harkan fim dai ba abin da zan ce sai dai in ce Allah na gode maka.
Wato ɓangaren tarihin rayuwa kamar da kin bayyana a gaba ɗaya, da haihuwa da tashi duk a Maiduguri kika yi su, kuma karatun ki ma a can ne kika yi shi.
Kwarai da gaske.
Kamar ɓangaren karatun addini fa, ganin cewa a Maiduguri ai sanannen gari ne kan karatun addini, a can kika yi karatun addinin kuwa?
Gaskiya ne, a can ne komai, a can ne islamiyya, a can duk wani abin da ya shafi karatu a Maiduguri ne.
Mahardaciya ce kenan ke.
Eh to alhamdulillah ala kulli halin.
To madalla, a bari mu shiga cikin gundarin hirar. Gashi dai da ban mamaki a ce a mai karatu irin wannan a matakin primary, secondary school da kuma ita legal institute kenan, inda hakike da takarda ta kammala wannan makaranta. Da kila wani zai tsammanin cewa ya same ki a kotu kina fafatawa da lauyoyi ko wani abu makamancin haka, amma sai ga ki a wannan masana'antar ta shirya fina-finan Hausa. Ya aka yi haka?
Eh to ka san shi rayuwa babu yadda bawa baya tsintan kansa.
Haka.
Duk yadda ka kai da ka ce kai karatun kaza za ka yi, me za ka yi, me za ka yi, in Allah ya ce ba a can kake ba, ba a can kake ba.
Haka.
To dama ni tun da nake secondary school mun taɓa yin wani stage drama da wasu baƙi aka gayyace su a makarantar mu.
Wasan kwaikwayo kenan.
Kwarai kuwa, sai principal ɗinmu ta ce ya kamata a ɗan shirya musu ɗan wani stage drama haka. Kawai sai muka yi so ɗaya muka yi. To
Dandalin wasan kwaikwayo kenan. Yau.
Tun da muka yi wannan program so ɗaya, sai na ji kawai ni ina sha'awar harkar.
Na'am.
Ko da nake karatu ma dai ina sa a raina in Allah zai yi, in Allah ya cika min burina, ina so ni dai in fara wasan Hausa. Kuma sai na zo na tsinci kaina da yardan Allah da ikon Allah. Akwai wani ana ce mishi Hafiz Abdullah. Wani da aka ga yana kasida haka da sauransu.
Mai waƙoƙin yabo kenan, shugaban ambato.
Insha Insha Allah.
Haka.
Kawai kamar da wasa nake mishi bayani a Maiduguri, ya za a yi kaza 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 haka, kawai muka shirya. Sai na ce to abin da za a yi, ni dai ba na zaton da zan je Kano, amma ya za a yi ni a gayyato min su su zo Maiduguri a yi harkan da su. Ce shikenan, aka shirya, aka ga gayyato mutane su Daso, Kabiru na Kongo, Bashir na Yaya, su Abba Almustapha, su Kumurci, kamar da wasa haka. Aka gayyato su, ni ce producer still, kuma ni ce jarumar fim din.
Na'am.
Haka dai aka yi dai. To ni dai abin da ma ya kawo ni Kano a taƙaice dai irin su editing film da sauransu shine ce to abin da ya kawo ni ma na fara ma shiga cikin Kano kenan.
Na'am, wato lokacin da kika shigo wannan masana'antar ta shirya fina-finan Hausa, na san da dama suna ɗoki su ji shin kin shigo ne a matsayin ki taka rawa matsayin jaruma ko kuma mai bayar da umarni ko kuma wani ɓangare irin na ɗaukar nauyin shiri kenan?
A matsayin jaruma na shigo.
A matsayin jaruma. Kuma ke ce kika fara ɗaukar nauyin shirin ki na farko da kika fito?
Kwarai da gaske. Ni na ɗauka nauyin shiri na farko, sannan ni na buga fim ina aka yi market.
Na'am, a wace shekara kuma wani fim ne wannan?
Wani fim ana ce mishi Asalina, wato kamar 2012 kenan aka yi shi.
Wato shekara ta 2012 kenan.
Insha Allah.
Ba bari in ce kila shi Asali na ɗin labari ne na rayuwarki ko kuma wata rayuwa ce daban dai kike ƙoƙarin ki nuna a cikin fim ɗin?
Kawai dai labari ne dai akan wata ya faru, shine sunan fim ɗin dama Laifina Ne, sai muka zo muka yi karan title da wa'ansu, sai aka canja aka mai da shi Asalina.
Na'am, shine fim ɗinki na farko.
Na farko da na fara duniya.
a wannan masana'antar. Akwai abubuwa da dama da zaki ga yana fuskanta jarumai mata lokacin da suka shigo ita wannan masana'antar, a ƙalubale tun daga gida har abokanan zama, zaki ga an samu ire-iren wayannan ƙalubale. Kin fuskanci irin wannan a lokacin da kika shigo wannan masana'antar ke?
Magana ta gaske, ni tun da na shigo wannan masana'antar ni ban taɓa fuskantar wani ƙalubale na wai kace na ce ba. Ni in ma ana yi, wallahi ban san ma ana yi ba. Ni matsala ta ni kawai harkan gaba ni haka Allah halicce ni.
Wai ina magana kamar tun gida, kin ga ai wasu za su ce ba za su bari 'yarsu ta yi fim ba saboda ana kallon kamar wuri ne wanda za a lalata tarbiyya. Ba ki fuskanci irin wannan baki a gida?
Na fuskanci irin wa'annan matsalolin, amma ni dai har kullum ina ƙoƙarin ina wayar musu da kansu, saboda babu masana'antar da za a ce babu 'yan iska, kuma babu wanda za a ce babu na Allah. Ba zai ka ce wani ka dubi wani masana'anta ka ce ai duk 'yan iska ba ne, a'a. Ba zai kuma ka dubi wani masana'antar ka ce kuma duk na Allah ba ne.
Haka.
Duk dai ana samun ɓata gari, ana samun gyara gari.
Wato ya danganta kai ga yadda ka ɗora rayuwarka. In ka ce za ka zama na kirki, to na kirkin za ka zama. Kenan da wannan kike kira kamar ga a bare muku kuɗin goro cewa ba ku da tarbiyya ko wani abu makamanta?
Duk wanda ya mana haka ma ya jahilci kansa.
Wato wuri ne wanda akwai tarbiyya cikakka.
Kwarai kuwa.
Na'am.
In ma tun farko mace ta zo ba ta jin magana, to tun can lalatacciya ce, ba harkan ba ne ya lalata ta wallahi.
Haka.
Sai da tun a gidansu bata da tarbiyya, amma in kin taso kina da tarbiyya, har in kika shigo harkan akan wannan tarbiyyar zaki zauna.
Zaki ga cewa a fim na Hausa kafin ma mutum ya zo shi akwai sha'awa da yake da ita na shiga wannan fim ɗin, wanda kashi 80 na masu shiryawa da kuma gudanar da fim ɗin zaki ga dukkaninsu akwai sha'awa da ta jawo hankalinsu kafin su shiga wannan sana'ar. Ke akwai wannan sha'awa, kina da sha'awa kamar da kin bayyana. A bari in ce cikin jarumai, wacce ce ko kuma wanne ne ya fi burge ki kafin ki shigo wannan masana'antar, wanda kai tsaye da kika samu dama za mu iya cewa shine kama abin da tura ka ce role model, wanda kike kallo a matsayin madubinki?
Eh to kaga ni lokacin da nake kallon fim, ko in ce wani kawai natural na tashi ni ina kaunan fim ne da sauransu. Kuma batun irin su jarumai da ni matsala ta ni in kai abu ka burge ni, kawai ka burge ni.
Ba tare da ƙayyadewa.
Ba tare da wancan, kawai in wanda ya burge kawai zan ji daɗi, ina son kallon fim ɗinsa, shikenan.
Bari in ce in dawo cikin gundarin fina-finanki. Da dama mutane suna ganin fina-finanki wasu fina-finai ne da a faɗa, kina yawan kina da zafin kishi sosan gasken gaske. Shin ko da gaske kina da wannan kishin ne?
Eh, kishi ina da kishi, amma ba yanda suke tsammani ba.
To mafaɗaciya ce kuma?
Saboda ai kishi ma halak ne, kuma ni ba mafaɗaciya ba ce ba.
Haka. To ai mutane ne kisan da dama in aka ganka a akwatin talabijin wasu na ganin cewa kin yi ɗaya, kin yi biyu, kin yi uku, sai suna ganin cewa anya wannan ba rayuwarki ba ce ta hakika.
Kwarai kuwa, haka mutane suke faɗa. Zaka ga ko irin naje irin mall haka, sai idan ina dariya, sai in mutane sun sai ce la ko tana dariya. Ni sai abin ya dinga ban mamaki.
Wato ba a ma tsammanin ki dariya.
Wai ba a ma tsammanin in yi dariya. Ni mamaki nake, kuma gashi ni ban iya faɗa ba.
Ni ma na yi mamaki da na zo na ga akai akai motsi motsi ki kyalkyace da dariya. Da na ɗauka Halima Atete wata mace ce wadda akai akai faɗa, yanzu yanzu za a ta dami mutum da sai gashi kuma na sami ba haka kike ba.
Allah ne ba na faɗa, in ma kama aure na ya ɓaci an jima ma shikenan na manta wallahi.
To fina-finan da kike yi waɗanda aka fi azaki akan wannan turba ta faɗa ko kuma zafin kishi, ana la'akari da kila kina da ƙwarewa ne ta wannan ɓangaren, ko kuma dai su fina-finan ne kawai kika fi shawa ke su?
Ban taɓa cewa ina sha'awan a bani fim ɗin kishi ko fim ɗin faɗa ba, a'a. Watakila dai sun ga sun bani ko na musu ne shi sa suke bani wannan, amma ni ban taɓa wai sha'awan wai in ce kaza in ce kaza ba.
Akwai fim ɗin da ake yi ta sigar barkwanci, akwai kuma wanda ta sigar soyayya ake yin shi, sai kuma ta siga irin ta tsagiranci ko kuma harkar dabanci. Ke Halima Atete, a matsayinki na jaruma fitacciya, wane mataki ne ko kuma siga kika fi son a ce yau za ki fim a kanta domin isar da sako ga masoyanki ko kuma masu kallo?
To kaga yanzu ni yanzu in an ce abin ni in zaɓi role ɗin da nake so a fim, na fi so ma gurin makirci.
Haka, me yasa?
Kawai haka burge ni yake, amma a fim.
Wato da gaske ba wannan.
Amma a fim.
Bari in ce Na kamar da wani fim da wani fim ne kika fito da wannan salon da kike buƙatar a zaki kan shi?
daɗi yake min. To ai ni yanzu inda ka sai kana tambaya na kama haɗa da aiki.
Haka ko to bari in ce a fina-finan ki a kin yi fina-finai fitattu, akwai a Ɗakin Amarya, akwai ga sunan dai. Wai wani fim ne za a iya cewa fim ɗin da ya fito da ke a duniya Wanda har kike ganin cewa daga shi ne kika zama wato rikakkar jarumar da duniya ta san da zamanki?
Ne to kaga zaka ga wa'ansu masu kallo su ce Ɗakin Amarya, wa'ansu kuma su ce Ƙona Gari.
Haka.
Yawwa, to kaga irin wannan, to ai yan kallo ne za a ba su irin wannan Yawwa.
ke da alƙalanci ba. Bari in ce zaki ga mai kallo, ko kuma in ce masu kallo, yawancin lokuta lokacin da suka sa fim za su kalle shi cikin abin da bai gaza awa 2 ba, sai su ɗauki kamar zama ne na wuri ɗaya aka shirya musu wannan abin aka kawo musu shi, ba tare da la'akari cewa akwai wahalhalu ku da kuke fuskanta a cikin gabatar da shirye-shiryen fim ba. Ya za ki iya fayyace mana irin wahalhalun da ke tattare da shirya fim kai ne kafin ya zama fim?
Ba za su gane ba ne. Kamar mu da muke kallon bal ne, in muka je gwal bai shiga mu ce kai wannan ai banza ne, ya jefar da wasa. To ban san azaban da yake sha ba, ko ban san yanda ya tara hankalinsa akai, shi ya fi su san a ce shi ya sha wannan gwal ɗin. Ka gane ba? To kamar mu ne, babu irin wahalan da ba ma sha. Yanzu kama Ɗakin Amarya, akwai inda na yi yanki na yi jini na gaske. Kaga ko ai akwai wahala kenan.
Haka.
Yawwa, amma to kaga wani zai zo kalle ga kamar abu ne mai sauƙi.
Haka.
A'a, ba abu ne mai sauƙi. Duk wanda aka ce maka, duk wani aka ce maka shirin fim, in ya ce maka abu mai sauƙi ma, gaskiya yana
bai san abin ba ne ko
saboda abu ne wanda yake aiki da ƙwaƙwalwa da zuciya da jikinka da fuskanka. Kaga to ba abu ba ne wanda za a ce
ka yi shi lokaci ɗaya haka. Bari in ce kowa yake kallon Halima Atete, ko kuma in ce masana'antar shirya fina-finan Hausa gabaki ɗaya, ana kallon ku a wasu mutane waɗanda kanku ba haɗe ba. Shin da gaske ne ko kuma dai mutane ne ke wannan hankoron ba tare da tabbatarwa ba?
Wallahi mutane ne suke haka. Mu dai magana ta gaske, mu dai sun siya ɗaya ne maɗaurin ta ɗaya. Amma mutane watakila ba su fahimci haka ba. Yanzu kamar in na yi fim, ina faɗa da wata a cikin fim, yan waje za su ɗauka kamar ma da gaske ne ana faɗa. Sai ka dinga ga ana ce wane da wane ba sa shiri, ko wacce da wacce ba sa shiri.
A gaida jaruma Halima Atete, wadda Nasir Ibrahim Jambuzo ya samu damar tattaunawa da ita. Nuhu Abubakar Damboa daga tashar Amhar TV nake muku fata.